Alaƙan zaɓen Najeriya da Ingila, me yasa ake gayyatar su, me suke zuwa yi? Wannan ƙarara ne ga duk wanda ya san abin da ke tafiya ya dawo, ya san cewa ana mai jinjina su ne, ana ba su conditions, ana ba su wasu ƙa'idoji da sharuɗa waɗanda zai zama lalle sun kiyaye su a ƙasa idan sun zama shugabanni. Idan mutum ya zan shugaban ƙasa, to za su sukan jinjina su auna su ga wanne ne wanda da gaske zai iya aiwatar masa da wannan mafita, to sai su ayyana cewa wannan shine zai zama shugaban ƙasa. Saboda shugabannin Najeriya ba suna wakilta al'umma ba, shi yasa kake ganin abubuwan da suke yi ya nuna ƙarara ba suna wakilta al'umma ba, suna wakiltan iyayen gidansu ne na waje. To kai kuma da a nan talaka, kana ganin ala tilas sai ma dai dole sai ka yi zaɓe. To akwai buƙatar kasancewa dai mafitar abubuwan da suka dabaibaye ƙasar nan ba ta a hannun jefa wani ɗan siyasa ƙuri'a. Idan ka yi wannan, lallai ba wai mafita ba ce. Da za a ce ka ɗauke ta hanyar neman abinci, to sai a ce wannan ka yi da sunan cewa hanyar neman abinci ce. Shi yasa ma kaga saboda sun san sun yawatar da al'umma, musamman masu riƙe da madafun iko, an fara raba shinkafa ne da taliya da menene da tufafi da sauransu. Wani zai ga cewa har da ku da ku an fara raba, ban sani ba ko da gaske. Duka dai a dai raba. To kaga ka karɓa ka je ka yi hani amari a tunda cikin dukiyar al'umma ne, ba kayan gadon gidansu ba ne. Shi kenan in ka ji dole kai sai ka ce ka jefa, sai ka jefa abin da ka ga ya gamsar da kai, ya gan wanda ka ji ya gamsar da kai. Amma lallai lallai mutum ya fitar a cikin zuciya ta ya zama alaƙalla da zaɓen wannan mutum wanda 'yan arewa suka ba amana, to ya zo ya felin ɗin mutane, to ya zan ba wani wanda zai yaudara ka cewa wai in ka zaɓi wani ka zaɓi addini ko kuma ka taimaki addini, in baka zaɓi wani ba ka cuci addini, wane ne da sauransu. Kasuwar buƙata ce. Saboda haka su ba su ce addini za su yi ba, kuma su ba su suna wakiltar addini ba ne, ko baka lura ba. Saboda yadda za a yi wani dole shi sai ya zo ya jefa. To kaga jefa wadda kai baya zai bata ba da fa'ida ba. Sannan yanzu ga yadda gangan su waɗannan mahukunta suna azabtar da al'umma saboda waɗannan policies ne na IMF da World Bank. Yana daga cikin abubuwan da aka ɗora musu su ruguza tattalin arzikin ƙasa, su karya tattalin arzikin ƙasa ta hanyar su yi kaza, su aikata kaza, su aikata kaza, su yi devaluating ɗin naira, su biye retrenching ɗin ma'aikata da sauran abubuwa daban-daban waɗanda duk an ɗora musu ne na cewa su wanda ba maslaha ba ne ga ƙasa, abubuwan da za su haifar da tashin tashina a cikin ƙasa wanda zai zama a yi bore. Bai kasance dama su manufansu su haifar da hargitsi a kowace ƙasa, ya kasance ainihin a lokaci guda ana karkashe al'umma, sannan kasuwar makamai tana ci gaba da ci, saboda su ba wani abin da zai zama matsala gare su. Duk abin da aka yi a tsakankanin al'umma su ci gaba ne gare su, ba wani abin da ke shafan su. So akwai buƙatar a ce lallai al'umma su kiyaye kansu. In har kana jin sai ka je ka jefa ƙuri'a, to kar ka yi da abin da zai sa ka je ka halaka wani, ko kuma ka je ka kai ma wani duka, ko ka kai ga wani abin da zai zama na yamutsi. Saboda me? Idan za ka lura, duk waɗanda ake ce ma suna neman wani abu a siyasa na ba su tura ƴaƴansu a cikin waɗanda suke ba makamai ko suna ba su ne. Kai me yasa zai kasance an yi amfani da kai? Saboda me? Alaƙalla sai ya zama sanadiyar wanda idan har an kashe ka ba zai zo ta'aziyya ba, ba zai zo jana'izan ka ba, sai ya zan ka zo ka cutar da ɗan uwanka. Kai ra'ayinka tun da ra'ayi ne, kana jin dole sai ka je ka biye ma demokradiyya, ka je kai wahalar da za ka sha ta shekara 4, sai zan da lasisi za ka sha. Amma lallai ala akalla kana ya zan ala akalla mutum ya zan ba sai ka je ka yi wani abu na ta'addanci ba, saboda su babu ruwansu, za su iya komi ko da za a hargitsa al'umma, saboda ni kasuwar buƙatar su. Mafitar mu kwara guda ce, ba wai ba mu da mafita ba. A mafitar mu ba ga katin ƙuri'a take ba.
Tabbas.
Ya al'umma, Ga katin ƙuri'a take ba. Wanda Buhari shi aka ce ma mai gaskiya shine an bai sata bai wane ne da sauran, to da ya zo yanzu duk abubuwa sun lalace. To sai wa kuma? Mafitar mu ba tana ga katin ƙuri'a ba ne. A'a, ƙasar tana da buƙatar a dawo ga tsarin adala. A dawo tsarin adala kuma ba za ka same shi ba sai wanda al'adul ya tsara da kai ne. Allah Tabaraka wa ta'ala, dawo mu tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan al'amari mai yiwuwa ne. Maganin cewa addini ba zai tabbata, wannan kawai kamar jayayya da Allah ne. Saboda me? Alƙawali ne na Allah. Idan mumine sun tashi tsaye sun ce addini ne za su tsayuwa a kai ne, Allah zai taimake su. Allah ta'ala kuma ya taimake su a gabani. Nan a nan nahiyar mu, mujaddad shi Usman ibn Fodi ya ta gama daular rahmati ya yunkura ya mike, ana ganin ba zai gala bai wane ne wane bi kawai bi wace ta dame su Fulani ne dan bodo da cewa Fulani ja, wanda wannan aiki ne na turawan yamma su don a dinga kallon abin a matsayin kabilanci. Mujaddad shi dan Fodi malami ne na addini, malami ne mai tsoron Allah, malami ne na Allah wanda ya kira ya zuwa ga dawo mu tsarin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma Allah ta'ala ya taimake shi. A cikin jama'a shi ai ba Fulani ɗaya ba ne. Amma bature ya saboda yana son ya karkatar da al'amari kabilantar sai na ta har gobe ana ta Fulani jihar, Fulani jihar da sauransu. Sai Allah ta'ala ya taimaki mujaddid shi Musa bin Fodi, addini ya tabbata, tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ta filfila. Kazalika a wannan zamani namu a gabas ta tsakiya, wanda ake ganin kamar ba zai yi ba, wanda har America suka sanya a matsayin kamar ɗan sandansu a gabas ta tsakiya, wanda an samu wata ƙasa sun tana ƙoƙarin ɗaga yatsa ga America, shi ake sa ya ɗaukan mata mataki, Shah Pahlavi, shugaban Iran na wancan lokaci. Amma aka samu bawan Allah da ya tsayu ya yi kira zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Allah ta'ala ya taimake shi, aka kori waɗannan azzalumai da tsarinsu na zalunci. Tsarin Allah ta'ala ya kafa daram har yanzu shi ke gudana. Imamu Khomeini wadda su sirruhu, Allah ta'ala ya taimake shi, addini ya tabbata a duk duniyar nan. Ko wannan Google ka buga wace ƙasa ce ake ce ma jamhuriyar musulunci a duk duniya, ita kwara ɗaya ce. Ko mallam Google ka tambaye shi zai gaya maka ita ɗaya ce, Islamic Republic of Iran. Saudiya mamlaka ce, daular sarakunan malakaku masu mulkin mallaka, ba da sunan addini suke yi ba. To kaga tunda har ya faru a wasu wurare, ashe zai iya faru a ko ina ma. To mafitan mu shine yunkurawa da cewa kai mu mun bar wani fata cewa ƙarƙashin azzalumai al'amura za su daidaita. A hanyar nan da magabata suka bi ita za mu bi, ko ba mu yi latti ba. Me yasa suke yakar Maulana Sharafuddin Sheikh Ibrahim Zakzaki ya zaula? Me yasa suke yaƙa ta? Saboda sun fahimci abin da ke kira na cewa a kawar da su, a kawar da tsarin su, a tabbatar da tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala, a tabbatar da tsarin adalci, ya kasance 'yan ƙasa suna bai ɗaya. To wannan domin su ci gaba da bautar da al'umma, shi yasa suke ci gaba da yakar wannan bawan Allah, har suka yi ƙoƙarin kawar da shi a shekaru 7 baya. Allah ya kiya, bai su zama ishara gare mu ba. To abin da zan kammala amma da shi, lalle mafitar mu ba ta ga katin ƙuri'a, mafitar mu tana nan ga dawo mu addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan katin ƙuri'a kamar wata dama ce kake da ita na ka zaɓi wanda ka yarda ya ci gaba da zalunta ka a cikin shekara 4 masu zuwa. Su kaga Allah kala har in sai ka yi da wanda Allah shi ya cuce ka, ya zalunce ka, ga ai kaga da in kana da hankali wani ya ce zai zo ya dora ne a inda dole ma ya ce ya an tabbatar mai wannan zai dora daga inda ya tsaya. Yace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, daga inda ya tsaya. To mina ne a cikin wannan shekaru menene yayi? Kisa, shekar da jini nan al'umma, tarwatsa garuruwa, tsadan cewa abubuwa, gurɓacewa, durƙushewar komai, shine za a ci gaba. Ya kamata mu dawo cikin hayyacin mu, dawo mu bi Allah. Mutuwa aka yi da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Fatar mu Allah ta'ala ya farkar da al'umma, ya nuna da al'umma cewa waɗannan duk kulab guda ne, duk da suna bambanta a gida-gida, in sun ƙare za a ce a haɗu wuri guda a ci gaba da yi matalaka gwalo. Ya kamata kai ka farka ka dawo a cikin hayyacinka. Allah ta'ala ya tabbatar da mu. Duk mai hannu a wajen cutar da al'umma, Allah ya mana maganin shi. Wa sallallahu ala Muhammadin alihi tahirin.